Ayuba ya tsaya a kan maganar Allah. Da Allah ya zo ya fara bashi, Allah ya bashi fiye da na da. Shine abinda Allah ya yi ma Ayuba, shine ya bari. In ka karanta Littafi Mai Tsarki, ya ce da mutanen Allah sun je gaban Allah, sai Shaidan ma ya bi su. Sai Allah ya ce ma Shaidan, "Ka gan ɗana Ayuba a duniya, ina jin daɗinsa." Sai Shaidan ya ce ma Ayuba, "Don me ba za ka ga ɗan Ayuba ba? Ai ka bashi duniya, ka bashi kuɗi, ka bashi komai da komai, shi yasa Ayuba yana ƙaunar ka. Ka ƙwace kayan Ayuban nan ka gani in bai zage ka ba." Sai Allah ya ce ma Shaidan, "Na baka dama, na baka dama ka je ka ƙwace kayan Ayuba, amma kar ka taɓa ran."
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da yawan yan uwa da suka kalli wannan clip din za su yi zaton cewa kawai fasto ne tare da yan uwansa Kiristoci ke musu wa'azin Bible. A'a, sanata ne mai ci a yanzu, yana riƙe da mukamin sanata wannan da kuka saurara. Amma tare da haka yana shiga cikin 'yan uwansa, yana musu wa'azi, yana preaching su da Bible, suna ƙaunarsa, suna masa fatan alkhairi. Wanda ire-irensa wannan da ya kai matsayi na yayi wa'azi a Kiristanci da suke riƙe da manya-manyan madafun iko a ƙasar nan tamu mai albarka, Allah ne kaɗai ya san adadinsu, tun daga mataki na gwamna, mataki na ɗan majalisa, mataki na sanata, ɗan majalisar na jiha da na tarayya, suna nan da yawa. Amma ka hau social media ka karaɗe duk inda za ka je ka karaɗe, abin da ike na alaƙa tsakanin waɗannan malaman da suke riƙe da mukamin iko na Kiristoci da 'yan uwansu, ƙauna ce da soyayya da kuma fatan alkhairi. Amma mu Musulmi, daga daidai ina matsalar mu ta fara? Idan kana so ka ga matsalar wasunmu, a ce yau ga wani mai addini, wani mai wa'azi ya fito takara, a ce yau ga wani mai wa'azi ko mai addini ya samu wata ɗaukaka a gwamnatance, a nan za ka ga alƙalamin mai tsini ya fito, a nan za ka ji kalmominmu masu kaushi, a nan za ka ji sukarmu. Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, Profesa, Allah ya ƙara masa lafiya, ya fito takarar gwamna, wanda muke fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake shi, Allah ya bashi nasara, Allah ya agaje shi akan wannan nauyi da zai ɗauka. Wannan bawan Allah, wanda duk yake da tuhuma akan nagartarsa, yana da dama. Ya riƙe NITDA, sannan ya zama minista na communication. Kana da dama ka je ka bibi profile ɗinsa, yayi gudanar da NITDA, da me da me aka samu na ci gaba a cikinta, sannan abin da za ka iya cewa badakala, da menene da menene aka samu a ciki. Je ka ba wa kanka wannan aikin. Da aka ba shi minista na communication, da me da me aka samu na nasara? Sannan abin da za ka iya cewa an samu na fault, da menene da menene? In ka ɗauko su sai ka ɗora su akan sikeli, a nan za ka gane cewa eh, lallai jagora da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a samu, ko kuma wanda za a ba wa kwadagon ya aiki, ya ce inna khaira manista ajartal qawiyyul amin, haka ike, gaske ne. Wannan bawan Allah yana da wani shashi na wa'annan sifofi. Yana da aminci a aikace an gani, sannan yana da ƙarfi na zuciya, yana da ƙarfi na harshe. Allah ya bashi Alƙur'ani, Allah ya bashi sunna, Allah ya bashi iya mu'amala. Me kake buƙata? Alhamdulillahi, na sani mutanen Gombe suna da wayewar da ba sa buƙatar a ce wani mutum daga waje shi zai musu suka akan wanda ya fito cikinsu nagartacce ke son a zaɓe shi. Da yawan waɗanda za ka ga suna faɗan kalmomi marasa daɗi ga Malam Profesa Pantami ba ma 'yan jiharsa ba ne. A Gombe ya fito takara, sai ka ji wani daga Bauchi yana suka, sai ka ji wani daga Jos yana suka, kuma dukkaninsu sukar da suke wata suka ce mara ma ma'ana, wacce ba ta da alaƙa da nagartarsa, ba ta da alaƙa da mukamin da ike nema. Wannan bawan Allah, addu'ar da kullum kake yi, kake cewa ya Allah ka bani shugaba na gari, me kake nufi da Allah ya baka shugaba na gari? Allah ka ba mu shugaba na gari. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala i baka makarancin Alƙur'ani, masanin sunna, mai ingantacciyar aƙida, wanda ya riƙe mukamai na gwamnati kuma aka ga adalcinsa tsakanin ma'aikatansa a fili, Babu bambanci tsakanin wanda yake ɗariƙa yake, sunna yake bi, ɗan boko ne, ɗan kaza ne, gabaki ɗayansu uniformly, babu wani wanda zai zo yi maka kuka da shi. Mai addini da yake karantarwa, wanda baka da wani labari a kansa tun daga ƙuruciyarsa zuwa girma na wani shaidanci ko fasikanci ko lalata. Wani yake ƙoƙarin ya nuna maka cewa bai kamata ka zaɓi wannan a matsayin shugabanka ba, ba wannan ya kamata ya zama shugabanka ba, to wa ya kamata ya zama shugabanka? Mai addini ba a san ya zama shine shugaba. Waye zai zama shugaba? Waye zai zama shugaba? Don haka ni wallahi a ɓangare na, ni hakki shi nake yi da mutanen Gombe, har kwaɗayi nake in ce ina ma a jihata ne nagartacce irin wannan ya fito, ina ma a jihata ne riƙaƙƙen mutum irin wannan ya fito. Amma yana Gombe, Allah Gombe ibawa. Don haka ina tuni kuma ina yin jan hankali zuwa ga 'yan uwanmu da suke jihar Gombe cewa ku mai da hankalinku, ku gane irin alkhairin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya turo zuwa gare ku. Duk wata magana ta suka ko ta wane, ku tattara ta a gefe, ku ɗauki abin da yake na zahiri ku ɗora shi akan sikeli. Ai bai taɓa aiko mana da kuɗi ba, ai bai taɓa mana kaza ba, dama ai ba aikin sai baka kuɗi ba ne ba, bawan Allah. Gurin da aka bashi ya riƙe a matakin ƙasa, shin ya riƙe da nagarta? Wannan shine zai baka image na cewa in ya riƙe jihar ka, ita ma zai riƙe ta da albarka, zai riƙe ta da gaskiya. Masu suka da masu aibatawa da masu fata mummuna, malam ba zai samu ba, malam ba zai samu ba. Na farko, Allah ne yake bayarwa, kuma malam a gurin Allah yake nema. Kuma lokacin da malam aka bashi NITDA, la'alla ma da yawan so nan ba sa so, amma wannan bai hana Allah ya bashi ba. Sun gama sukar NITDA, NITDA, aka zo kuma aka ƙara masa minista. Kin su gare shi bai hana kuma Allah ya ƙara ɗaga likafarsa ba. Haka Allah yake al'amuransa. Saboda haka yadda ɗan uwanka musulmi yake yin fata na gari wa kansa, kuma in ka taya shi neman cikin wannan burin nasa, kai ma Allah zai cika maka naka. To babu exception, babu exception. Bawan Allah nan ɗaya ne daga cikin bayin Allah wanda suke nema a gurin Allah. Kai masa addu'a, Ubangiji Allah ya cika masa burinsa. Idan da alkhairi a cikin wannan mukami da yake nema, Allah ya tabbatar masa. Idan kishiyar alkhairi ne, Ubangiji Allah ya mai sauyi da abin da ya fi alkhairi. Wannan tafi sama da kalmar da zaka ji wasu suna fata. Tare da haka, wanda zai ce ba ma son ya samu, in Allah ya ba zai samu ba, shi ma fa yana da wani burin da yake son Allah ya cika masa, kuma yana ɗaga hannu ya ce ya Allah biya mun buƙata ta iri kaza. A lokaci guda kuma wani daga cikin bayin Allah yana da nasa burin, yana kuma roƙon ya Allah kar ka biya wa wani bukatarsa. Ka ɗaga hannu ka ce Allah kar ka biya wa wani bukatarsa, kuma still ka ɗaga hannu kai kuma ka ce Allah ya biya maka taka buƙatar. Kai wa ya gaya maka Allah haka yake yi? Allah ba haka yake yi ba yi. Kuma bana tunanin idan addu'a ce taƙa maka zaka fi Malam Isa Pantami addu'a. Idan karatun Alƙur'ani ne taƙamar ka, bana jin zaka fi Malam Isa Ali Ibrahim Pantami karatun Alƙur'ani. Idan la'alla kuɗi kake jin kana da shi, bana jin zaka nuna malam kuɗi, ballantana a ce malam kuɗi ya zo ya nema. Saboda haka a taƙaice, to cut it short, ina yin wasiya ga mutanen Gombe da cewa ku za ku yi deciding wa kanku wane ne zai jagorance ku. Amma abin a zahiri yake. Ni dai ina ba da shawara cewa ku dafa wa Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, ku ba shi goyon bayan ku, domin ya yi aikace an gani, mutumin kirki ne, nagartacce ne, kuma mai addini ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake shi, Allah ya ƙara masa lafiya da imani, Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.